Khalid Haruna Albani Al-Umawi. Shi kadai. Da haka muna roƙon Allah ta'ala ya sanya alkhairi a wannan aure na shi Malam Khalid, ya kuma azurta su da zuriya tayyiba. Karamakallahu, Allah madaukakin sarki ya maka jagoranci cikin abin da zaka karantar da mu, kuma ya ba mu ikon sauraro, sauraro na fahimta. Bismillah.
Ja Qur'anin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم، والله عليم بالظالمين. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم، والله يؤتي ملكه من يشاء، والله واسع عليم.
بارك الله فيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على محمد الأمين المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، وعلى أزواجه أمهات المؤمنين، وعلى من سار على نهجه واقتفى أثره واتبع سنته إلى يوم الدين. وبعد، ya ‘yan uwana musulmi da muka haɗu a wannan masallaci Masjidus Sahaba a nan garin Gumau, ƙaramar hukumar Toro, jihar Bauchin Najeriya, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya cancanci godiya a koyaushe kuma a ko'ina. Ya ba mu iko mun haɗu da ku a inda ya fi ko'ina albarka, masallaci ɗakin Allah. Muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkace mu da albarkar masallaci. Mun haɗu da ku saboda ziyara wadda take da manufar nasiha da sada zumunci sakamakon munasabar aure na ɗan uwanmu kuma ƙaninmu kuma ɗalibinmu, alaramman da yanzu ya rera karatun Alƙur'ani, Khalid Harun. Allah ya masa albarka. Wannan gari na Gumau, na daɗe ina son abin da zai kawo ni wannan garin, amma sai yanzu Allah ya tabbatar na zo garin Gumau. Zuwa na Gumau na ƙarshe shine shekara ta 1996, 1996, lokacin da na zo na yi court attachment a kotun da yake Gumau. Na zo na yi kusan wata 3 a nan garin Gumau, tun lokacin da alkali Malam Sale yake alƙalanci a wannan kotun. Ni kuma shekarar ina diploma a College for Legal and Islamic Studies ta Misau. Don haka na zo yin court attachment, wanda wannan court attachment ɗin bai bar baya da ƙura ba, saboda a sakamakon wannan court attachment ɗin waɗansu albarkatu sun tabbata, irin albarkar da a sakamakonta muke taya murna da Malam Khalid. A sakamakon wannan attachment ɗin nawa ya sa na ga wani abu, kuma Allah ya sa wannan abun da na gani an bani. Don haka ni ba don haka mutanen Gumau ne a wuri na surukaina ne, ko da a ce ba su suka bani ba, amma a garinsu na fara gani, daga baya aka je aka bani a wani wurin. Don haka wannan gari na Gumau gari ne da a wurinmu yana da muhimmanci. Sannan kuma wannan garin shine tushe na sanatanmu wanda yake wakiltar mu a Majalisar Dattijai ta Tarayyar Najeriya, Sanata Yahaya Gumau, bawan Allah mai hidima wa addini, bawan Allah mai nagarta, wanda a sanadiyar masallacin da yake sallah da aka gayyace ni nasiha a masallacin a unguwar Gwarinpa, Abuja, ya jawo sanadiyar sabona da shi kansa Malam Khalid. Don haka Malam Khalid yana da daraja a wurina ta fuskoki guda biyu. Na farko, kasancewarsa almajirin Alƙur'ani Zakakuri mai son karatun Alƙur'ani, ni ko ina son masu son karatun Alƙur'ani. Saboda a tsakani da Allah, a sanadiyar Alƙur'ani ina gode wa Allah dukkan abin da na samu na arziki, na addini ko na rayuwa, ni ina gani ta albarkacin Alƙur'ani ne. Don haka akan sanadiyar Alƙur'ani nan yasa nake son sa, kuma nake son dukkan matasa masu son karatun Alƙur'ani. Sannan abu na biyu shine ƙaunar da yake nuna mun da zumuncin da yake mun, wannan ya sa ya kamata ni ma in saka masa. Ya kai wata 2 da sanar da ni aurensa, kuma ya nemi cewa in zo a lokacin auren in yi masa walima, na kuma amsa cewa zan zo. To Allah Maɗaukakin sarki ko ya ce wa aufu bil ahad, ku cika alkawari. To kuma na ce masa in Allah ya yarda, idan aka gayyace ni bana saurin amsawa, saboda na san alkawari kaya ne, amma in na amsa zan cika in Allah ya yarda. Ba zan yi saurin amsa maka gayyata ba, saboda na san yadda alkawari yake, amma in na amsa maka ka ga ban cika ba, to ya fi ƙarfina ne, amma matuƙar zan iya, in dai na amsa maka to zan cika maka. Wannan dalilin ne yasa muna cikin kwanaki na jimamin rashin ɗan uwana shaƙiƙi, babban wana Muktar Isa Yalwa, wanda ya rasu shekaran jiya jiyan nan. Allah Ubangiji ya gafarta masa. Ya sa ya ci karo da gashi ga auren nan ga kuma wannan alkawari. Na ba mutane haƙuri, na kuma sa waɗansu su wakilce ni a wajen karɓar tururuwar mutane da dandazon waɗanda suke zuwa yin ta'aziyya ko gare ni ko ga mahaifina, akan a yi haƙuri zan zo in cika alkawarin Malam Khalid. To kaga tsakani da Allah, in ba don muhimmancinsa a wurina ba, ba zan iya tashi a irin wannan yanayi ba, da akan hanya ma an yi ta bugo mun waya akan mutane da yawa, musamman ma wasu manya-manyan malamai da ban so a ce na matsa ba lokacin da suka zo, saboda ba kowa ne zai fahimci cewa a ce wanka shaƙiƙi ya rasu kuma ka yi tafiya ba. To amma dai al'amura ne waɗanda akwai wakilci a cikinsu, wannan ma za a iya wakilta, amma tun da na riga na yi alkawari, shi yasa na cika wannan alkawari. Allah Ubangiji ya karɓa mana gaba ɗaya. Malam Khalid, shi yasa na ce ya zauna a nan kusa da ni, shine alaramman kuma shine angon. Haka ne muke so mu ƙarfafa gwiwan dukan yara matasa akan abubuwa guda biyu. Abu na farko, ku yi ƙoƙari ku yi ilimin addini, musamman kuma ka ci moriyar samartakarka tun kana ɗan ƙarami ka haddace Alƙur'ani. Sannan abu na biyu, idan ka samu Alƙur'ani tun kana ji da ganiyar tilawar ka kai aure tun tilawar ba ta fara jijjiga ba. Mu muna godiya wa Allah, sanadiyar karatun Alƙur'ani mun ci arziki da yawa. Ɗaya daga cikin arzikin da na ci shine inda na samu mata a sanadiyar Alƙur'ani. Ban sani ba ko shi ma Malam Khalid a irin haka ne. Wani gari a ƙaramar hukumar Toro a Bauchi ta Kudu, ana cewa garin Gumau. Shekarar 1996 na zo ina court attachment, sai alƙalin kotun ya sauke ni kuma a gidansa ne, sai ke tambaya ta cewa ni na ji an ce ka ci gasar karatun Alƙur'ani ta ƙasa, Ni ya ne ake gasar karatun Alƙur'ani ɗin nan? Ya ce shi bai taɓa zuwa kallo ba, ya ake yi? Na ce masa ƙur'ani ne za a ɗauka a buɗe, sai a yanko maka inda shi wanda ya buɗen ya ga dama, kai kuma ka karanta zuwa iya inda ya ga dama, kuma ka karanta a irin yadda shi ya ga dama, ba yadda kai ka ga dama ba. Sai ya rinka baka maki, wani ma ya zo ya yi, wani ma ya zo ya yi. Za a zaɓo ka daga garinku ko daga ƙauyenku. Idan ka ci, ka wakilci ƙaramar hukumarka, ai ka wakilci ƙauyenku zuwa ƙaramar hukuma. Ku zo ku haɗu da waɗansu daga garuruwansu, a ɗauki mutum ɗaya wanda ya ci, sai ya wakilci wannan ƙaramar hukuma zuwa jiha. Kowace ƙaramar hukuma ta ɗauko irinka, sai a haɗa ku ku gwara, sannan a zaɓi wanda ya fi kowa a cikinku ya wakilci wannan jihar zuwa ta ƙasa. Sannan ku buga a matsayin matakin Najeriya daga kowace jiha, sai a ɗauki mutum ɗaya wanda ya fi kowa sai wakilci Najeriya a ta duniya. Ya ce haka ake yi? Na ce eh. Sai ɗauko ƙur'aninsa, sai ya ce to bari in gwada. Sai ya buɗe Alƙur'ani, kuma wallahi ba zan manta ba. A wancan lokacin ni na yi musabaka izu 20 ne, amma shi ba ruwansa da wani izu kaza, kawai yayi wa Alƙur'ani ɗiban karan mai hankali. Sai ya buɗe nan, sai ya ce fara mun daga wuri kaza. Wani lokaci ma daga tsakiya aya zai fara, tunda shi bai sani ba. Ya ce fa basaruka, fa basaruka, na gama basaruka, shi kenan yin ci gaba. Sai ya sake buɗe nan, sai ya buɗe, in ci gaba, in yi, in yi, kawai sai ya fara kuka. Ya ce shi bai taɓa ganin haka ba. Na ce to ai haka ne ake musabaka. To daga nan ashe shi zawwara fi nafsihi kalaman. Yana tashi bai wata wata ba, ni na koma makaranta, sai ya zarce wurin babana. Sai ya ce wa babana, na yi kamu a gidanka. Ya ce yanzu ashe wane alaramma ne, ashe dama haka ne. Sai ce to na zo ne in gaya maka na bashi wance. Babana kuma ya ce na karɓa. Aka kira ni, babana ya sa aka buga waya, tunda lokacin babu waya irin wannan, aka buga ta landline a makarantar legal, aka ce ana nema na. Na kamo hanya na dawo Bauchi, ina zuwa sai ya gaya mu, ya ce ga saƙo da ɗumi-ɗuminsa, wane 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 ya ce ya baka wance wance wance. Na ji wani ras, amma kafin nan sai na tsaya tukuna, ina so in tuno wace ce wancan. Na ce wance kaza da na sani aka ce, na ce to wallahi na karɓa. Na ce ta wancan. Na ce na rantse da Allah na karɓa. Ce ba sai ka rantse ba. Wannan wanda aka mun tukuici da ita a sakamakon Alƙur'ani, ita ce maman Abdurrahim yaro na. Saboda haka kaga ai dole mu bayar ba Alƙur'ani muhimmanci, kuma in mun ga matasa masu karatun Ƙur'ani dole mu ƙarfafa musu gwiwa. Sai dai bambanci na da Malam Khalid shine shi ban sani ba ko akan Alƙur'ani ne aka bashi, ko kuma saboda yana zaune a Abuja ne yasa aka bashi. Oyar uwansa ce? Sadakar gida kenan. Malam Khalid, Allah ya albarka. Wato matasa, ku yi karatun Alƙur'ani. Karatun Alƙur'ani na kowa da kowa ne, amma karatun Alƙur'ani ya fi zama abun ado a wurin matashi. Saboda matashi shi ne yake da lokaci sama da dattijo. Sannan matashi shi ne yake da damar Da zai iya bayar da ƙarfinsa ya yi abu idan ya sa a gaba sama da yadda dattijo zai iya ba da nasa ƙarfin, saboda abubuwan da suke yaga a jikin ƙarfin dattijo sun masa yawa, amma matashi duk inda ya sa ƙarfinsa zai iya. Sannan matashi shine yake da damar da zai juya muryarsa yadda ya ga dama, amma dattijo muryarsa a lokacin ta yi rauni. Sannan matashi shine wanda zai iya kurɗawa ya tafi kowane yanki, kowane saƙo, ya je ya nemo malami inda zai yi karatun Alƙur'ani, ya yi gogayya da kowa. Don haka abun ado ne a wurin matashin musulmi a ga yana karatun Alƙur'ani. Dattijo don ka gan shi yana karatun Alƙur'ani ba abun ado ba ne kamar yadda yake abun ado a wurin matashi, saboda dattijo a lokacin nutsuwa ta zo masa, kuma abubuwan da suke iya ɗauke hankalin matashi shi ba sa ɗauke hankalinsa, na daga yaudaren duniya da gurace-guracen gobe ina so in zamo kaza, da kuma abubuwan da suke fusga ga matashi a daidai lokacin da ‘yan uwansa suke filin ƙwallo, shi yana riƙe da Alƙur'ani. A lokacin da sa'o'insa suke kashe lokacinsu wajen zuwa gidan sinima ko gidan inda ake kallon ƙwallo, shi kuma yana buɗe da Alƙur'ani. A lokacin da waɗansu ke amfani da darensu wajen dogon chatting da kalle-kalle a cikin waya, duk wanda ya haddace ƙur'ani ya san sai ya sadaukar da waɗannan abubuwa kafin ya yi. Sannan a lokacin da wanda yake so ya ajiye ƙwaƙwalwarsa ya wasa ta akan karatun boko zalla, shi kuma matashi mai son Alƙur'ani daga irin wancan lokacin zai riƙa yaga. Saboda haka haƙiƙa duk matashin da ya riƙe karatun Alƙur'ani dole abin a yaba masa ne. Shi yasa muke ƙarfafa gwiwa ga matasa, wallahi duk wanda bai haddace Alƙur'ani a cikinku ba, ina tabbatar muku idan ya wuce shekarunsa sai ya yi da na sani, dole ne. In ka ga wani yana karatu sai ka ji a ranka, me yasa kai da baka yi ba, alhali yanzu kana so ka yin. Akwai mutane da yawa daga cikin 'yan uwanmu ɗaliban ilimi waɗanda muke harkar karatu tare da su, Allah ya ba su ilimi na ɓangarori da yawa, amma saboda rashin Alƙur'ani kullum za ga suna kuka. Kuma ba zai yiwu in ka wuce lokacin haddace Alƙur'ani kuma a ce za ka iya haddace shi kuma ka same shi yadda kake so ba. Saboda haddar Alƙur'ani in dai kana so ka yi ta kuma ta zauna maka mai kyau, to tana bukatan wani lokaci a rayuwanka na musamman. Akwai lokacin da in ka kai za ka iya haddace ƙur'ani, amma ba irin haddar da kai kake so ba, sai dai ka yi ta gwargwadon abin da ya sawwaka. Kowa a cikin shekarunsa zai iya ya fara kuma ya kai, amma ba kowa ne yake da damar da tilawarsa za ta zauna masa ba idan lokacin samartaka ta wuce. Shi yasa ku yi ƙoƙari wajen sanya 'ya'yanku a makarantun hadda, ku yi ƙoƙari wajen kwaɗaitar da 'ya'yanku da zaburar da su akan su yi karatun Alƙur'ani. Za ku ga amfaninsa ba akan ƙur'anin kaɗai ba, har kuma akan kowane ɓangare na rayuwarsu. Kaɗan daga cikin abin da Alƙur'ani ke bayarwa idan yaro matashi ya yi shi, ya kuma yi amfani da damarsa wajen dandake Alƙur'anin da kuma iya shi da ƙwarewa a cikinsa, shine Alƙur'anin yana taimakonsa wajen samun shi kansa Alƙur'ani. Duk kuwa wanda ya samu Alƙur'ani, to haƙiƙa ya samu babban rabo wanda ba kowa Allah yake bashi ba. A ce dukkan abin da Allah ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Daga Fatiha zuwa Nasi za ka iya zama kai kaɗanka ka karanta ba tare da ka buɗe ka gani ba. Wannan ba ƙaramar baiwa ba ce wallahi. Shi yasa ku matasa ina gaya muku, ku yi amfani da wannan damar. Idan ka nemi Ƙur'ani ka samu, ka tsaya ka yi masa aiki irin wanda zai maka amfani har zuwa bayan ka girma. Muna godiya wa Allah, dukkan abin da yanzu muke dan samu mu karanta na Alƙur'ani tun karatun da ne, inda a yanzu ne muka ce za mu yi ba zai yiwu ba, ba lokacin. Amma lokacin da muke ji cewa Alƙur'ani shine babban abin kwalliya da adonmu, wallahi mukan tsaya mutum bayan ya yi sallar isha'i in yana so ya gwada ƙur'aninsa ya ji. Ana yin sallar isha'i sai ya koma ɗaki, sai ya rufe, sai ya kabbara, ya yi Allahu Akbar, wallahi ya shafa'i da wutiri da Alƙur'ani duka. Mutum zai miƙe ne a tsaye ya yi kabbara. Na san da yawa daga cikin abokaina da muke yin haka. In mutum ya yi kabbara, ya yi Fatiha, ya ɗauko Baƙara, ya ɗauko Ali Imran, ya ɗauko Nisa'i, ya ta tafiya. In ya ji ya gaji ya zauna, ya tashi, ya sunkuya, tunda in kana sallah, tunda ta nafila ce, tilawa ce ta sa kake yi dama, ba wai damuwarka ruku'u da sujadan ba. Haka mutum zai yi ta yi, kai dai ba zai tsaya ya sha ruwa ba, amma wallahi haka zai yi ta yi, ba zai yi ruku'u ba sai ya yi izu 30. Kafin a ce maka gari ya waye a kira as-salatu, mutum ya karanta minal jinnati wan nasi, ita ce wutirinsa. Ina matasa yanzu da mutum zai kwana a cikin dare har ya kai ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3 yana chatting. Haba. To idan mutum ya yi wa Alƙur'ani irin wannan karatun a wancan lokacin, to yanzu ne zai zo yana jin daɗin, yana cin gajiyar ƙur'aninsa. Akwai lokuta da dama da wallahi daga tsakanin Ramadan har zuwa wata Ramadan in ta zagayo, akwai wurin da ko sau ɗaya baka samu dama ka karanta ba, saboda rashin lokaci ya sa baka yi sauka ko sau ɗaya ba. Amma ana zuwa Ramadana, in ka taɓa kayanka za ka ji yana nan daidai gwargwado, sai dai ka ɗan sake ɗan ɗauraya. Faqra'u ma tayassara min alqur'an. Me yasa? Saboda tun da ka gama wahalar. Amma in ka bari wannan lokacin ya wuce ka baka yi ba, to in ka zo kullum sai dai a yi ta kame kame. Don haka babban babban riba da ake samu akan karatun Alkur'ani shine shi kansa Ƙur'anin, ka ji cewa kana tafiya da kayanka, kuma in ka mutu za a naɗe ka a kai ka da kayanka cikin kabari. Babu wani abin da za ka samu a duniya ka ji cewa ka riga ka samu daga nan har illa ma sha Allahu innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa, sai Alƙur'aninka da kuma abin da yake masa rakiya. Don haka matasa, ku yi karatun Alƙur'ani. Abu na biyu da Alƙur'ani zai baka shine zai baka ɗaukaka ta addini. Ɗaukaka ta addini a cikin al'amura na addini, ɗaukaka ta addini a al'amura na rayuwa, ɗaukaka ta addini bayan ka mutu. Abin da ya fi komi girma cikin ayyukan da muke yi na ibada shine sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jagora a sallah shine wanda ya fi iya karatun Alƙur'ani. Ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah. Sannan haka kuma zai baka ɗaukaka a sauran al'amura na rayuwa. Alƙur'ani ne yake sa mutum ko da ya mutu ya zama a cikin gawawwaki shi gawarsa ta daban ce. Da aka yi yaƙin Uhud, an kashe wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai sama da 70. Ba zai yiwu a haƙa rami guda 70 a lokacin ba, sai dai a haƙa babban rami da za a jera mutum uku, mutum biyu, mutum huɗu. Amma in aka haƙa wannan babban rami, in aka kawo gawawwaki, sai Annabi sallama ya ware masu Alƙur'ani, ya ce: "Ayyuhum aktharu akhdhan lil Qur'an? Cikin waɗanda kuka jero, wa yafi yawan karatun Alƙur'ani?" Sai a ce wane, sai ce ku kawo shi a gaban gabas.
Sai a sa shi a bangon gabas, sai a ce sai wa, sai a ce sai wane yana da izu kaza, sai shine na biyu. Haka ake jera su, yawan alƙur'aninka, yawan inda kake gaba, duk abin da zai zo na albarka sai ka sha ka san masauran. Sannan haka kuma aka tashi a ranar kiyama, Allah zai bambanta alarammomi akan sauran mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, yuqalu li sahibil Qur'an iqra warqa warattil kama kunta turattilu fid dunya fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha. Allah zai ce masa, za a ce wa makarancin Alƙur'ani, zo kai mana karatun Alƙur'ani a filin kiyama, a ce yi ta karatun Alƙur'ani. Bayan an gama hisabi, an gama komi, yanzu saura a raka mutum inda zai je, sai a ce to ƙur'anin ka shi zai yi determining ɗin ina za a ajiye ka. Sai a ce yi ta karatun Alƙur'ani, iya yawan tilawarka iya inda za ka tsaya. Fa inna manzilataka, wurin zamanka a cikin aljanna, inda akhiri ayatin taqra'uha, shine iya inda ayar da zaka tsaya, sai kai ta yi iya inda ka tsaya, sai ka tsaya a wurin. To kuma kana yi saboda aljanna hawa hawa ne, to kana yi kana ta yin sama, kana yi kana ta yin sama. Idan ka kai ƙarshen Alƙur'ani, to zaka kai ƙarshen aljanna kenan. Alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Duk waɗanda suka samu firdausi kuma su suke babban fada kusa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Rumfar aljanna ta firdausi ita ce al'arshin Allah. A tsakiyar firdausi aka yi wani gini a sama, a tsakiya, sunan ginin nan Alwasila, gidan manzan Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. To makarantan Alƙur'ani irin ɗaukakar da Allah zai musu kenan. Sannan Allah ya ɗaukaka iyayensu. Ya ce man qara'a alƙur'ana wa amila bihi, duk wanda ya karanta Alƙur'ani kuma ya aiki da abin da ya karanta, albasallahu walidaihi tajan yawmal qiyama. A ranar kiyama Allah zai kawo iyayensa da uwa da uba, sai Allah ya sa a kawo musu kambi irin na kan sarki a ɗora musu. Ya ce dau'uhu, hasken wannan kambin, ka dau'i shamsi fi buyuti duniya, kamar yadda hasken rana yake kyalli idan ka buɗe taga tana hasko cikin gida, to kamar haka ne hasken wannan kambi a ranar kiyama. Shi za a sa wa iyayen, shi kuma to me za a masa kenan? To kaga karatun Alƙur'ani a wurin matashi shi zai ci gajiyarsa, iyayensa su ma za su ci gajiyarsa. Don haka wannan dare da ya ɓata ba asara ya yi ba, wannan yini da ya riƙa kashewa ba asara ya yi ba, akwai amfaninsa, akwai ranarsa. Don haka ku sa ‘ya'yanku su yi karatun Alƙur'ani ko don Allah ya naɗa ku sarauta a ranar kiyama. Ku kuma yara ku yi karatun Alƙur'ani ko don saboda yadda Allah zai sa ka fito a ranar kiyama. Kowa yana so in ana buki a fito da shi a nuna shi. To a ranar kiyama haka Allah zai ce ka fito ka yi karatu a cikin jama'a. Kuma babu abin da za ka yi a cikin jama'a sama da a ce ka karanta Alƙur'ani. Shi yasa a ranar kiyama Allah zai sa dukkan alaramomi masu karatun Alƙur'ani su yi. Wannan ya karatu ya je matsayinsa, wannan ya karatu ya je matsayinsa, wannan ya yi karatu. Sai an gama, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wannan Alƙur'ani nawa ne kuma magana ta ce.
Na'am, haka Allah Maɗaukakin Sarki zai sa wannan yayi karatu, wannan yayi karatu, sai an gama kowa ya je matsayinsa. Sai Allah ya ce da 'yan aljanna, kun yi karatun Alƙur'ani, na ji karatunku, kuma kun yi karatun Alƙur'ani da sauti daban-daban. Wannan Alƙur'ani nawa ne, ni ne mai shi. Yanzu zan faranta muku rai ta hanyar ku ji Alƙur'ani da sauti na ni da kaina. Wa kadhaka yusmi'uhum ladhidha khitabihi subhanahu bi tilawati al-furqani faka'annahum lam yasma'uhu qabla dha hadha rawahu al-hafiz at-Tabarani. Ji al-Imam Ibn al-Qayyim ya ce haka Allah zai rera karatun Alƙur'ani wa bayinsa su ji karatun Alƙur'ani daga Allahu Rabbul Alamin. Shi yasa kar ka bari a barka a baya ranan da za a yi wannan taro, ashabul jannati yawma fi shughulin fakihun, inna ashabal jannati yawma, a wannan ranar da za a yi shagali a cikin aljanna, kar ka yadda a yi babu kai, kuma kar ka yadda a je a wannan wurin baka san komai a Alƙur'ani ba. Allah ya karanta Alƙur'ani kai kuma baka iya komai ba a ciki. Ba dole ne kowa ya haddace Alƙur'ani ba, amma dole ne kowa ya karanta Alƙur'ani. Kar ka zama zuciyarka ta zama empty, ba wani abu na Alƙur'ani a ciki. Kar ka zama gidanka ya zama kango, ba a karanta Alƙur'ani a ciki. Duk zuciyar da ta zama babu Alƙur'ani kwata-kwata a ciki, wannan wofin zuciya ce. Ɗauki Alƙur'aninka ka koyi yadda ake tada baƙi, ka buɗe ka karanta abin da ya sawwaƙa, amma a ce dai akwai rabonka a cikin Ƙur'ani. Wannan shine abin da ake so. Kar ka bari a ce kwata-kwata Alƙur'ani baka da rabo. Wani shi fa Alƙur'ani rashin rabonsa ya sa in an danna an kunna ma baya so ya ji, shi bai yi ba kuma bai iya ba, kuma baya so waɗanda suka iya su yi ya ji. Akwai asarar da ta wuce wannan? Kar ka bari ya zama baka jin daɗi a zuciyarka sai ka saurari waƙa ko sai ka ji kiɗa. Ya zama abin da yake sa ka ji daɗi shine idan ka ji ana karanta Alƙur'ani, ayoyin Allah suna ratsa maka zuciya. Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutashabihan mathani. Wannan Alƙur'ani da ya zama shine ahsanul hadith, sannan wannan Alƙur'ani da ya zama shine ahsanul Qasas, sannan wannan Alƙur'ani da ya zama ahsanul qawl, wa man asdaqu min Allah qila. A ce baka da rabo kwata-kwata kuma baka son ji, to me zaka ji? Saboda haka ya ƴan uwana musamman matasa, ku yi karatun Alƙur'ani, za ku ga ɗaukaka daga Allah akan Alƙur'ani. Sannan yana daga cikin abin da Alƙur'ani yake baka shine a nan duniya Alƙur'ani yana sa ka samu tukuici wanda baka yi tsammani ba, wanda wallahi ina rantse muku da Allah, digirinka a makaranta, ƙwarewarka a wajen sana'arka ba zai sa ka samu ba, jarinka a kasuwa ba zai sa ka samu ba. Alƙur'ani yana sa a samu tukuici akan al'amarin duniya ba nake cewa, bayan maganar lahira. Kai dai kai karatu Alƙur'ani saboda Allah, saboda neman yardar Allah, ba saboda ka samu komi a nan duniya ba. Amma Allah yana bayar da tukuici ga duk wanda ya karatun Alƙur'ani, irin tukuicin da wanda ya wahala a wani wurin ta yiwu ya ta fama shi kuma ba zai samu ba. Haka ka yi karatun Alƙur'ani domin neman yardar Allah, kuma ka yi da ikhlasi saboda Allah. Amma wallahi ka jira tukuici daga Allah. Allah baya taɓa barin wanda ya karanta Alƙur'ani saboda Allah ya bar shi haka kawai bai masa tukunci ba. Allah baya haka. Alƙawari ne in ji manzan Allah. Wa huwa sadiqul masduq.
Bi abi huwa wa ummihi, bi abi huwa wa ummi alaihi afdalus salati wa atammu taslim. Shine ya ce inna Allaha yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin. Da wannan alqur'anin Allah zai daga darajar waɗansu mutanen, waɗansu kuma Allah zai kaskantar da su saboda ba su da shi. Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara yarda a gare shi, yana khalifanci, fadar gwamnati tana Madina, sai ya taso zai tafi Makka, sai ya haɗu da gwamnan Makka wanda shi ya naɗa shi a matsayin gwamna. Suka haɗu a wani ƙauye da ake ce Usfan. Gwamnan Makkan shine Nafi' Ibnu Abdul Warith. Sai ya ce da shi, kai, ya na ganka a nan, ni zan je Makka, kai kuma ka fito? Sai ce, ai ba matsala a Makka. Ya ce, to waye ka bar shi yake riƙe da garin Makka? Ya ce, na bar garin Makka a hannun Ibnu Abza. Manzan ai Umar dan Khattab ya ce, Ibnu Abza, waye kuma Ibnu Abza? Ce, ni ban taba jin wannan sunan ba. Ya ce, ya rasu, ya ce masa, ya amiral mu'minin, Ibnu Abza wani tsohon bawa ne. Ya ce, istakhlafta alaihim, fastakhlafta alaihim maula. Ya ce, tsohon bawa ka bashi gwamna ya riƙe? Ya ce, ƙwarai, abin da ya sa na bashi shine innahu qari'un li kitabillah. Ya ce ya iya karatun Alƙur'ani ne. Duk wanda kuwa iya riƙe amanar Allah ta Alƙur'ani, to mai sauƙi ne ya riƙe amanar al'umma. Sannan hasken da Allah zai haskaka masa ƙwaƙwalwarsa da zuciyarsa sakamakon hasken ƙur'anin da yake da shi zai iya haskaka masa abin da ya dace ya yi wajen jagorancin al'umma sama da wanda baya da hasken Alƙur'ani. Saboda duk wanda Allah ya buɗe masa zuciyarsa, to koyaushe a cikin haske yake. Afaman sharaha Allahu sadrahu lil Islami fa huwa ala nurin min rabbi. Sai ya ce da shi, jab, ikon Allah, ama inni sami'tu nabiyyakum sallallahu alaihi wasallam yaqul. Yace annabi yayi gaskiya. Yace annabi ya faɗa, sai gashi na gan shi a aikace. Yace tsohon bawa, kun san menene bawa a wancan zamanin, a wancan lokacin? A ce fa kai bawa, sai wani ya ce na ‘yanta ka, kai maula ne. Amma yau irin wannan mutum ya ɗaukaka har ya zama gwamna, yana riƙe da wato acting governor kenan, kuma a gari irin Makka, ummal ƙura kenan. Sai ce lallai dama na ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai ɗaukaka waɗansu mutane da Alƙur'ani, waɗansu kuma Allah ya ƙasƙantar da su saboda rashin Alƙur'ani. Ya ce yau gashi mutumin da ni ma ban san shi ba, ba wanda ya san shi, amma Ƙur'ani ya ɗaga shi har Allah ya sa an zo an ba shi gari irin Makka ya riƙe. To ka jira tukuici daga Allah. Amma babban tukuici da za ka yi karatun Ƙur'ani don shi shine tukuicin lahira. Walal akhiratu khairun laka min al'ula. Ka yi saboda Allah, amma a nan duniya ma akwai ribar kafa akan Alƙur'ani. Mutane da yawa waɗanda na yi karatun boko da su tun daga kan firamare zuwa sakandare zuwa diploma da na gaya muku, zuwa duk abin da ya sawaka, amma wallahi har yanzu nan ban ga wani mutum guda ɗaya da na yi karatun boko da shi a yanzu, amma sakamakon Alƙur'ani na Allah bai sa na fi shi ba. Babu ko mutum ɗaya a iya sani na. Tahaddusan bi ni'matillahi ta'ala, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Ina gode wa Allah ni duk wannan wallahi albarkacin Alƙur'ani ne.
Wannan fa ba ina muku magana akan addini ba ne, a maganar bokon babu wani mutum da na san da cewa na yi boko da shi aji ɗaya a yanzu ina tuna shi kuma ban wuce shi a bokon ba, wallahi babu shi ko mutum ɗaya a sani na. Babu wani mutum da na san na yi aji tare da shi amma yanzu ya kai matsayin a boko yana associate professor, wallahi ban san shi ba ko mutum ɗaya. Wannan kuma ni duk ina ji wallahi ba don dalilin bokon ba ne, saboda dalilin Alƙur'ani ne. Idan ka yi karatun Alƙur'ani, Allah zai maka tukuici. Allah shi ya san inda ya kamata ya maka, kai ba kai ka sani ba. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, ma kana lahumul khiyara. Ba kai ne mai zaɓa ba, Allah ne zai zaɓa. Saboda haka matasa, ku yi karatun Alƙur'ani. Mun ci gajiyar Alƙur'ani ta wurare da yawa. Ga ɗaya dai na baku misali a nan Gumau, kuma wallahi akwai sauran Allah yadda. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Kai dai kamar yadda na ce muku, kar ya zama manufarka ita ce wani abu na duniya. Ka yi karatun Alƙur'ani saboda Allah, kuma ka sa ɗanka yi karatun Alƙur'ani saboda Allah. Wallahi sai ka ga sakamako a wurin Allah. To idan ka yi karatun Alƙur'ani ka zama alaramma, saura mene? Sai aure. An zo wurin. Ku sani da cewa aure yana ɗaya daga cikin abin da ya fi komi albarka a cikin rayuwar mutum, albarka ta kowane ɓangare. Amma wani yana ji ne kawai yanzu, wallahi ba zai taɓa ganewa ba saboda bai shigo layin ba. Amma in na ce maka aure akwai albarka, wani sai dai rinka kallo na kawai yana tuna ya albarkar take. Allah ya sa ka shaida. Aure yana da albarka da yawa. Ɗaya daga cikin albarkar da aure yake da ita shine aure yana daga cikin abin da ya fi komi taimaka wajen haɓaka tattalin arziki na mutane a ɗaiɗaikunsu da kuma ƙasashe. Wannan yana ɗaya daga cikin sirrin da mutane da yawa ba su gane ba, saboda zamani muka zo yanzu wanda mutane suka ɗauki al'ada ta Turawa. Mutum ya yi ta zama bai yi aure ba, kuma bai yi niyyar yin aure ba. Tun ana masa gori, tun ana masa ba'a, to har abun ya rinka zama ƙarshe ma sai an fara zarginsa. Anyawa ne yana da kaza kuwa? Tsakani da Allah ina faɗan wannan ne saboda mutane da yawa suna ɗaukawa cewa aure yana da buƙatar sai ka yi tanadin abu kaza, sai ka kai mataki kaza, sai ka kai mataki kaza. Ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Abin da aure yake nema shine zama kana da ba'a, shine kana da hanyar da idan wannan matar ka auro ta za ka iya riƙe ta. Amma baya buƙatar sai ka yi tanadin arzikin da zai sa ka riƙe ta a cikin wadata. Kai dai za ka iya riƙe ta, amma ba dole sai ka riƙe ta ba a cikin wadata. Ku lura da kyau, ma'anar lokacin aure ya yi ba shine ka yi lissafin kuɗinka ya kai kuɗin sadaki ko ya kai kuɗin abu kaza da abu kaza da abu kaza da ake nema, ba shi ba ne. Kana gani a yanzu idan matar ta zo za ka iya riƙe ta, kana da wata 'yar sana'a taka da ta sa kana ɗan samun wani abu da za ku iya ci gaba da rayuwa, ba wai kuɗin da yanzu ka tara a asusu wanda za ka ɗauka ka je ka kai wa iyayenta ka ba ta, an gama an kashe kuɗin magana ta ƙare, ba shi ake nufi ba. Wannan kan ba a bukatan a tara shi.
Akwai mutane da yawa da suke zuwa za su yi aure, kuɗin sadakin ma bai taru ba, amma in aka zo auren sai kaga Allah ya kawo yadda za a yi. In ba aure ba, ba wani abin da yake da albarka irin wannan, da uba zai ce na sa ranar aure ranar kaza, amma wallahi ko cokali bai saya ba, yana kuma jin tsoron kar ya ji kunya. Ta yi wani wallahi har ranar ɗaurin auren da safe akwai abin da ba a yi ba, amma kafin almuru, kafin rana ta faɗi, wallahi sai kaga an gama komi, washe gari yana murmushi. In ba albarka irin ta aure ba. Haka kuma duk wanda zai yi aure, in ka ce wai sai ka gama shiryawa, to ba wanda ya gama shiri. Kai ka shirya? To ko ku da kuke Abuja, na tabbatar baka gama shiri ba. Akwai wani abin da kana so ka yi amma ka gaba ka yi ba, to ba a gamawa. Idan ka ga ka kai ɗan matakin da za a iya haurawa a je da kai, kawai ka shiga, Allah zai cika maka sauran. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Sayyidina Ali ya ce masa, zan auren maka da Fatima bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yana ɗan shekara 18 ne fa, tana yar shekara 15. Ya ce zan aurar maka da Fatimatu bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to ai Rasulullahi ban da abu kaza. Annabi ya ce masa, ba kana da ina garkuwan nan taka wanda yake zuwa yaƙi da ita? Ya ce ƙwarai. To ai ko shi ka kawo sadaki yayi. Annabi ya nemi cewa ya tara abu kaza, ya tara abu kaza. Aka ɗauke ta aka kai ta gidansa. Annabi ya ce za a yi walima fa. Ya ce cap, ban da kuɗi. Abokansa suka ce mu za mu haɗa kuɗin walima. Shikenan, haka ake aure cikin rufin asiri, cikin sauƙi. Ka ɗauki abun simple. Annabi ya ɗora wa kansa cewa sai na sai mata kaza, sai na sai mata kaza. Shi ya ɗora wa kansa sai na sai kaza, na sai kaza. A'a, aure ya albarka ko bai ba? Inda annabi ya jira sallallahu alaihi wasallam sai an kawo akwatuna, sai an kawo zani guda kaza, sai an kawo wane ne, da za ta aure Ali? Don bayi da shi. Inda Ali ya jira radiyallahu ta'ala anhu wa arda, daga gidansu sai an sai mata abu kaza da abu kaza da gado da kujeru da sauransu, da ya auri Fatima? Da ba zai aure ta ba. Amma akwai auren da za a yi wanda za a sai gadaje da kujeru ya yi albarka irin nana na Fatima? Akwai auren da za a yi wanda mutum zai kai akwatuna masu taya ya yi albarka irin na Sayyidina Ali? Don haka ba abin da ka tara ba ne albarkar aure. Yaya zuciyarka take akan za ka riƙe musu ɗiya da amana? Yaya zuciyarki take akan za ki auri wani ki zauna da shi da amana, ki masa biyayya saboda Allah? Ya zuciyarku take akan za ku auren masa saboda Allah ba don abin da yake da shi ba? Kuna fata Allah ya wadata su a nan gaba. Wannan shine abin da yake kawo albarka a aure. Wallahi mun ga mutane da yawa waɗanda kafin su yi aure sun tara kuɗi, wanda da aka zo bikin, ina tunawa da wasu da na sani wallahi, wanda ana labari akan irin bikin da aka yi da kuɗin da aka kashe a unguwar ko a garin, ba taɓa yin irinsa ba, amma wallahi yanzu sun talauce. Na rantse da Allah, a yanzu haka da nake magana ina tuna mutum ɗaya, biyu, uku waɗanda za ka samu a aurensu har yanzu ba a kashe kuɗi irin na abin da aka yi a lokacin, irin abin da aka yi a lokacin aurensu, har yanzu ba a yi breaking record ɗin da suka yi ba na manni da irin kwalliya da matar ta yi da irin abin da ango ya kashe a lokacin da hawa da abin da aka kashe na maroƙa da yanda aka yi facaka da kuɗi. Amma wallahi yanzu idan ka sai musu abin da za su ci da daddare su kwana da shi, wallahi suna murna. Rayuwar nan ba ta da tabbas. Ba ka cewa don yanzu wane yana da kaza, yana da kaza. Ka samu yaro mai albarka, ka ɗauki yarka ka bashi, musamman ma ka samu yaro yana da alƙur'ani, ai wallahi an samu babban jari. Wannan alƙur'anin ya ishe ku. To ga alƙur'ani ga amarya, wannan a'a ɗin an sun ishe ka. Ke kuma ga alƙur'ani ga ango, ai a ɗin sun yi yawa. Saboda haka Ana iya neman arziki a wurin Allah ta hanyar Alƙur'ani, ana iya kuma neman arziki a wurin Allah ta hanyar aure. Don haka matasa, ku sa wa kanku cewa kuna so ku yi aure, Allah zai muku. Amma ku sa kyakkyawar manufa, ku cire dogon buri. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa ankihul ayama minkum wa salihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli wallahu wasi'un alim. Allah ce ku aurar da gwagware daga cikinku, maza da mata, ku aurar da su, kuma ku aurar da nagartattu daga cikin bayinku maza da kuyangunku mata. Allah ce idan kuna tsoron suna cikin talauci ne, to Allah zai wadatar da su daga falalarsa. Allah shine mai wadata, kuma Allah shine masanin ina ya kamata a ajiye wadata. Wannan maganar waye ce? Maganar Allah ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisi, Imamun Nasa'i ya rawaito wannan hadisi, ya ce mutum uku Allah ya yi alkawarin zai taimake su. Thalathatun haqqun ala Allah aunuhum, mutum uku Allah ya ɗora wa kansa haƙƙi cewa sai ya taimake su. Ya ce mutum na farko shine almukatabu yuridul ada, bawa wanda aka bashi mukataba yana ƙoƙarin ya fanshi kansa, yana neman inda zai samu kuɗi. Ubangidansa ya ce kawo kuɗi kaza na ƴanta ka, ya ce to wannan Allah ya yi alkawarin sai ya taimake shi ya samu ya biya wannan kuɗin. Mutum na biyu, annakihu yuridul afaf, mutumin da yake so ya yi aure saboda ya katange kansa, yana ta gane-gane a gari amma yana neman na halal. Ga abubuwa da yawa a wayarsa, in ya ga dama kowa ya rufe ƙofa, in ya buɗe zai gani kyauta, ya buɗe ya gani yadda yake so. Amma ya tuna Allah ce alam ya alam bi anna Allah yara, shin bai san Allah yana gani ba? Sai ya ce eh bala, Allah yana gani, sai rufe wayarsa. In kaga ya buɗe sai dai alheri, yana ganin an kawo sharri zai goge, ba zai kalla ba. Shi yana so yana jira sai ya gana halal, kuma yana ƙoƙarin ya samu sana'a ko yana ƙoƙarin ya samu abin da zai tara kuɗi da zai biya sadaki. Allah ya yi alkawarin sai ya taimake shi. Mutum na uku shine almujahidu fi sabilillah, wanda ya fita ya sadaukar da ransa da dukiyarsa saboda jihadi don Allah, to wannan ma Allah ya alkawarin zai taimake shi. Wannan in ji manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Abubakar ne Siddiq, Allah ya ƙara yarda a gare shi, yake cewa dangane da wannan ayar, ya ce ati'ullaha azza wa jalla fima amarakum bihi minan nikah yunjizkumullahu ma wa'adakum bihi min al-ghina. Yace ku bi Allah akan abin da ya umarce ku cewa ku yi aure, shi kuma Allah zai cika muku alkawarin da ya muku na cewa zai azurta ku. Saboda wannan ayar Allah ya ce idan suna jin tsoron talauci ne Allah zai wadata su, sai ce ku cika abin da Allah ya ce, ku jira ku gani ko Allah zai cika ko shi ba zai cika ba. Allah rama ka faɗi gaskiya tsakaninka da Allah, daga jiya zuwa yau nawa ka samu? Inda kana hakan ka kawai tsakani da Allah za ka samu? Daga jiya zuwa yau kawai, banda na shekarar jiya, banda wanda za ka samu gobe. Aga aya ta yi gaskiya a gabanka, wanda baka tsammani wallahi sai maka kyautar da baka tsammani. Allah ne zai sa shi je ka bashi saboda zai aure ne. Wallahi in bai baka ba ba zai bacci ba, sai ya buga wayanka ya ce turo account number ka. Shi ma rasa me ya dame shi, sai ce oh na tuna ashe abu kaza ne, shikenan sai ya bacci. Duk wanda Allah ya ce ya bayar wallahi sai ya bayar, ko baya so ya bayar. Don haka ku nema a wurin Allah, fabtagu inda Allahi rizq. To ɗaya daga cikin hanyar neman arzikin Allah shine ka yi aure, amma saboda Allah za ka yi aure.
Duk wanda ya aure ba da irin wannan niyyar ba, to ta yiwu shi kuma ba zai samu abin da Allah ya alkawari ba. Shi yasa Umar ibn al-Khattab, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya ce: "Ajibtu liman ibtagha al-ghina bighairi nikah, wallahu azza wa jalla yaqul in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadli." Yace ina jin mamakin wanda yake neman arziki ta wata hanyar, gashi Allah ya ba da amsa inda ake neman arziki. Allah ya ce ku yi aure zai azurta ku. Yace wani kuma ya je yana ta nema a wani wuri, gashi Allah ya faɗi yadda Allah zai azurta ku. Turawa su ne za su ce muku idan an zo ranar sallah za ka masa ɗinki, irin waɗannan abubuwa, sai riƙa ce maka ina ka tana da yadda za ka yi su. Sannan kai aure za ka haihu, in ka haihu za ka sake haihuwa, in ka tara yara ta ina za ka ciyar da su? Yanzu kai kaɗan kan ka samu kuɗinka, in ka ga dama da kaza kai ka sayi burodi kana ci da hannun dama, ka ajiye daga ka ɗauko waye, shikenan ka karya. Amma mata ka gaba ka mata irin wannan ba, sai an yi kaza, sai wannan dogon protocol ɗin kai. Kuma kana ganin wane da bakan leda, wane na ta wahala a gona zai kai gida ne, kai kai fa gaskiya ina. Wallahi rashin basira ne yake sa wannan. Yadda za ku gane Allah ya yi gaskiya shine yawan ku fa yawan arzikinku. Idan kai kaɗanka ne, Allah yana baka naka ne. Idan ka yi aure, waye ciyarwar matar da tufatarwarta da sauransu da kiwon lafiyanta yake kansa? Kai ne. To tunda Allah ne ya ɗora maka, to idan Allah ya tashi budget yanzu na baɗi, to Allah tunda ana yin budget ne a cikin Lailatul Qadri na Ramadana ko? To kai babban asara daga Ramalana zuwa yau ɗin nan. Amma Allah ya riga ya sa cewa daga kan ranar 2 ga watan Rabi'un Awwal za ka shiga daga ciki, bayan Ramalana da wata kaza kenan. To daga ranar sai Allah ya ce in kun tashi supply a rinka tura masa na mutum biyu. Da ka zauna kana ta asara ana turo maka na mutum ɗaya. Wallahi haka Allah yake yi. Allah ba zai taɓa kawo wani ƙarƙashinka ya ce dole ka riƙe shi kuma bai baka hanyar da za ka riƙe shin ba. Idan ka ga ka yi aure sai ka ga income ɗinka ya ragu, to kai ne ba gane lissafin ba. Inda baka yi auren ba ma, da income ɗinka a wancan lokacin abin da kake ci, wancan burodi da kake cin, daga baya in ka zo wallahi ba burodi za ka riƙa ci ba. Kuna fahimta ko? To shi yasa idan Allah ka gan shi abin da ka samu sai ka ga yayi ƙasa, to inda baka yi auren ba ma dama zai yi ƙasa, amma dole a rinka baka 100% na iya matarka bayan an baka 100% ɗin naka rabon, saboda Allah ne yayi alkawari. Mutane sai su rinka yaudaran mutane suna cewa ƙasa kaza population yana ta ƙaruwa saboda ana ta yin auren wuri kuma ana ta haihuwa yin haka. Mutane suna haihuwa daga biyu, uku, huɗu, amma an zo mutum ya haifi yara 10, ta ya zai riƙe mutum 10? Dama kai kake riƙe su ne? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Ubangiji buwayi gagar misali, ya ce a ra'aita ma za an faka munzu khalaqa samawati wal ard. Ya ce za ka iya lissafin nawa Allah ya kashe na budget daga ran da ya halicci sama da ƙasa zuwa yau, nawa Allah ya kashe na ciyarwa? Yanzu sai ɗan kai ɗin ne ka zo da kai da mutum 10 sai ka ce wai a wurin Allah zai zama wa Allah wani trouble. Ai yawan mutanen da suke wuri yawan arzikin da Allah zai ba wurin. Bari muku abun gwari-gwari ku gane. Ƙasashe a yanzu na duniya waɗanda suka fi kowa yawan al'umma su ne waɗanda suka fi kowa yawan arziki. Yawan arzikin ko'ina yawan yanda suke da yawan al'umma.
Ƙasar da tafi ko'ina yawa yanzu a duniya ita ce ƙasar China. Ita take da mutum ɗan adam biliyan 1.5. Ƙasar da take binta ita ce ƙasar India, ita ke da mutum biliyan 1 da dubu 300 da ɗori. Ƙasar da take binta ita ce ƙasar America, ita ke da mutum miliyan 350. Ƙasar da take binta ita ce ƙasar Indonesia, ita ke da mutum miliyan 270. Ƙasar da take binta ita ce ƙasar Pakistan, ita ke da mutum miliyan 220. Ƙasar da take binta ita ce ƙasar Brazil, ita ke da mutum miliyan 212. Wadda take binta ita ce Najeriya, miliyan 206. Waɗannan ƙasashen da kuke jin su a jere ɗin nan, a wajen yawan al'ummarsu, akwai ƙasashen da suka fi su yawan arziki? Yanzu ƙasar China ita ce ƙasar da ta fi kowace ƙasa a duniya in dai arziki ne na kasuwanci. Sai dai a wajen nominal GDP ita ce ta biyu daga America sai ita. Ita ma ana gani ƙarya ce kawai ta Turawa, amma ita tafi kowa a duniya yawan arziki, kuma ita ce tafi kowa yawan al'umma. Don haka Allah yana turo mata gwargwadon abin da za ta ciyar da mutanenta ne. Babban misali da nake so ku gane shine da ita da India da Brazil da America, waɗannan ƙasashen waɗanda su ne suka fi kowa yawan population ko, to wallahi su suke ciyar da mafi yawan duniya gaba ɗaya abincin da ake ci. Yanzu ƙasar China da su da ƙasar India, ƙasar India daga shekara 3 zuwa yanzu nan ita ce tafi kowa a duniya ciyar da kowace ƙasa a duniya shinkafan da ake ci. Ta ƙwace daga China, da kuma China ita ce ta ɗaya. Su suka fi kowa yawa a duniya fa. Yanzu don Allah za su je sai da shinkafa su ba su ƙoshi ba? Kenan sun fi kowa cin shinkafa a duniya. To me abincin da zaka ci da ya fi shinkafa? Ƙasar China ita ce tafi kowa yawan nomansa, sai ƙasar India. Wadda tafi kowa kuma yawan sai da abinci ta fitar da shi ita ce ƙasar America, sai kuma ƙasar Brazil. Duk waɗannan ƙasashen fa sun fi Najeriya yawa. Mu kuma sai a ce mana ku daina haihuwa, ku daina saboda abinci zai kasa. Ha! Yanzu shekara 30 da suka wuce, duk wanda ya kai shekara 40 da wani abu a cikinku, ku tuna shekara 30 da suka wuce, dan Allah, wadatar abinci, a ci shinkafa a cikin gidaje da kuma a yi abinci sau uku a cikin gidajen talakawa, don Allah, da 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 yanzu wanda ya fi yawa? Duk wanda ya sani wallahi ya san yanzu an fi arziki. Kai dai mutane ba su gane ba, yanzu an fi kuka ne, amma billahi lazi yanzu an fi arziki. Yawan yanda al'umma suke, yawan arzikin da Allah yake bayarwa. Saboda in ba ku gane ba, bari muku da gwaranci. Lokacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yanzu, yaushe ne aka fi yawa? Yanzu garin Madina kawai, garin Madina, population ɗin garin Madina a lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi yake da rai, Annabi sallallahu ya taɓa sa aka yi census, aka ƙirga masa duk mutanen da suke garin Madina, musamman musulmi. Sannan aka zo aka yi hajjin bankwana, Annabi sallallahu ya hajji da mutum 120,000. Mutanen da suka zo aiki hajji daga duk duniya ne fa kenan, mutum 120,000 ne aka yi aikin hajji da su. Kuma kafin Annabi sallama ya bar duniya sai da duk Jaziratul Arab ta musulunta. Shine wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Da haka ne za gane yawan mutanen to su nawa ne. A cikin garin Madina lokacin da Annabi sallama yake da rai, Abdullahi dan Abbas ya ce akan kira sallar azahar sai a shiga sallah, sai mutum ya tashi daga cikin gari sai ya je wajen gari a Baki, inda makabartan nan take ta yanzu. Ba kun duk wanda ya je Madina ya ga inda makabartan take. Ya ce sai su je wajen, sai su je su yi alola, saboda a can ne akwai ruwa, sai su samu ruwa su yi alola, mutum ya dawo Ya zai samu Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi ruku'u ba, ya samu raka'a farko. Wai abin da yake so ya nuna maka shine a wancan lokacin makabartar Baki tana wajen gari ne, saboda asali makabarta a cikin gari ake ko a wajen gari? A wajen gari ake yi. Don haka makabartar Baki a wajen gari take. To ku dawo yanzu da lissafin ku. Yanzu in ka je Madina, ina Baki yake, ina masallacin yake? Kuna ganewa? Idan aka yi sallar gawa fa, akan kafaɗa ake ɗaukawa kawai a yi haka daga ƙofar masallaci ta gaba sai a shiga da shi makabartar. Kuma daga cikin masallacin kana hango jikin makabartar. Amma a wancan lokacin suna ganin wurin da nisa. Amma yanzu ka dubi yawan al'umma ya sa garin Madina kuma har nawa ne take. Awali unguwa ce a Madina, amma a wancan lokacin can gonaki ne, shine inda gonan Abubakar yake, inda lokacin da Annabi sallama ya rasu ya cika shi kuma yana gona, ana jiransa ya dawo. Doguwar tafiya ce. Yanzu kuma unguwa ce wanda in ka ɗaga kanka daga saman hasumiyar Madina za ka iya hango unguwar. Kuna fahimta? To yanzu al'ummar nawa take? Amma a wancan lokacin suna samun abincin da yake wadatar da su. Yanzu kuna ji akwai abinci, amma za a kwana ba a yi abinci ba gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam? Babu ne. Har a kwana 2, har a yi sati, har a yi wata, har a yi wata 2 fa ba a dafa abinci ba a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuna ji in akwai za a zauna bai kawo gida ba? Babu ne. Ina so ku gane yadda abin yake. Amma yanzu dan wata ƙasa ma in ya je Madina yana kwana da yunwa. To yanzu akwai arziki ta ko ta ina, Allah ya wadata, ga yawan jama'a ga kuma yawan arziki. Don haka yawan ku yawan arzikinku. Waɗannan arna matsiyatan sun yi yawa ya ishe su, shi yasa ba sa so mu ma mu ƙara yawa don kar mu kamo su. Yanzu kullum Najeriya tana ƙara yawa a population, kuma arzikinta yana ƙara yawa. Yanzu Najeriya ita ce ta bakwai a population a duk duniya. Ita ce tafi ko'ina population a ƙasashen Afirka. Babu wata ƙasa ta baƙar fata da take da yawa kamar Najeriya. Sannan kuma babu wata ƙasa ta baƙar fata ko a Afirka da tafi Najeriya arziki. Wani zai ce na arzikin yake, sai in ce maka tambayi su wane. Akwai wallahi, kai ne baka gani ba, amma na rantse da Allah akwai kuɗi a Najeriya. Baka je inda akwai kuɗi yake bane. Wallahi in ka je kaga inda kuɗi yake, zaka ce babu talauci a ƙasar nan kwata kwata. Saboda kana nan ne sai ka ɗauka ba kuɗi. Don haka in ka yi lissafi ka daina yi da kanka. Amma na gaya muku, in baka san ina arzikin Najeriya yake ba, to ka tambayi su wane da wane da wane, za ka gane akwai arziki. Don haka yawan jama'a yawan arziki wallahi. Yanzu ana projecting cewa fa daga nan zuwa 2028, 2028 shine shekara nawa kenan masu zuwa, ana tunanin cewa Najeriya za ta zama ta uku a kuɗi a duk duniya. Wani zai ce to ai mu ba mu gani ba. Da ai wasu sun gani maka. Wasu sun gani maka. Idan baka san cewa Najeriya akwai arziki ba, to ka tambayi lokacin da tsohon Firaministan Birtaniya ya ce yana jin mamaki akan Najeriya. Ya ce tun da muka ba su 'yancin kai 1960, yau shekara 60 kenan, a lokacin yana faɗa a 2020. Ya ce ana yasa, ana kwasa, ana jido, amma yau kuɗin na ya ƙi ya ƙare. Ya ce ya tabbatar satar da aka yi, akwai wani lokaci ɗan baya kaɗan da aka yi wani sata babba wanda aka yi kwarmato, ni ba na so in faɗi wata gwamnati ko in faɗi sunan wani, amma aka faɗi wani kuɗi da aka sata wanda aka ce kuɗin man fetur kawai ba a yi remitting a Central Bank ba sama da $20 billion. Ai kun san lokacin ko? Aka ce an ga ya ɗan yi haka ba a gan shi ba, bai shiga cikin asusu ba. $20 billion ba. Aka ce ba a ga wannan kuɗin ba, sun ɗan yi ɓatan dabo. Shine ita da ta yaye mu fa, Ya ce in aka saci irin wannan kuɗi a Birtaniya, ya ce wallahi sai ta gurgunce kwata-kwata, ba abin da za a iya. Amma yanzu kai ka gama alaman ta gurgunce. Daga lokacin zuwa yanzu nawa aka jida? Wallahi yanda ka ga malam, wannan shine Najeriya kenan. To wannan ne kawai zai sa ka gane akwai kuɗi wallahi. Za ka je an yi budget. Yanzu shekaran jiya nan shugaban ƙasar Najeriya ya budget ɗin Najeriya tiriliyon 16 da wani abu. Ya ce haka za a kashe a shekara ɗaya. Maku ne za a kashe ga ta mala. Maku ne za a kashe. Don Allah, in ba a san akwai ba, za a ce za a yi budget za mu kashe kaza? Tiriliyon 16 ba. Kai ka san tiriliyon kuwa? In ba ka san tiriliyon ba, ka tambayi jikan malam. To amma a ce maka irin wannan budget ɗin ake yi. Don haka Najeriya tana da kuɗi wallahi. Don haka yawan mu wallahi shine sirrin yawan arzikinmu. Allah ne yake kawowa. Don haka matasa, ku yi aure, kuma idan kun yi aure ku haifu. Wannan shine saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kar ku ji tsoron talauci, ku haifu, arziki yana daga Allah ne. Ma'aqil ibnu Yasar, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce wani ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, na ga wata ina so amma ba ta haihuwa, in aure ta? Annabi ya ce a'a. Sai ya tafi, shi kuma yana so. Washe gari ya dawo shi, ya Rasulullahi, na ga wata ina so amma ba ta haihuwa, in aure ta? Annabi ya ce a'a. Ya sake dawowa na uku, ya Rasulullahi, na ga matan nan fa ina so fa, ya Rasulullahi, amma ba ta haihuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tazawwajul wadudal walud. Na san kana son ta ne, na yarda ka je ka auri wanda kake so, ita ma take son ka, amma alwalud, wadda take haihuwa. Fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama. Ina so ku tara mun ƴaƴa, ku tara mun zuriya da su zan yi alfahari a ranar kiyama. Gudumawar da nake so ku mun shine ku sama mun ƴaƴa waɗanda a ranar kiyama zan nuna wa annabawa cewa na fi su, saboda na fi su yawan jama'a. Ai duk wanda ya fi ka yawan jama'a, wallahi ya fi ka. Wadhkuru idh kuntum qalilan fakaththarakum. Ku tuna da ku kaɗan ne, sai Allah ya sa kuka ƙara yawa. Ai yawan ku shine ƙarfin ku. Duk yanda kaga Turawa suna damuwa akan mu kar mu yi, wallahi saboda muna da yawa ne ana jin tsoro. Shi yasa kaga ana ta magana akan a raba Najeriya, a raba waye, saboda wannan yawan barazana ce. Karka ji tsoron talauci sakamakon haihuwa. Haihuwa ba ta kawo talauci. Abubuwan da suke kawo mana talauci a ƙasar mu abubuwa ne da ya kamata mu gano su, su daban, amma maganar aure daban, maganar haihuwa daban. Abubuwan da suke kawo talauci abubuwa guda biyu ne: da aikin mu mu kanmu da aikin waɗansu. Waɗansu su daina abin da suke yi, su bari ya zo ya iso gare mu, mu kuma mu yi yadda ya dace. Wannan kaɗai shine zai kawo arziki wallahi, amma ba maganar aure ko maganar haihuwa ba ko kaɗan. Don haka muna kira gare su, don Allah ku sakan mana abun ya iso, don na ji mutane sun ce bai iso nan ba arzikin nan. Ku kuma da kuke jina da duk wanda zai ji ni, ina mana nasiha akan mu zama nagartattu, saboda idan arzikin ko da an sake in ya zo, in mu ba nagari ba ne, ba zai mana amfani ba. Don haka a yi karatun Alkur'ani, a yi aure, a zama nagari, a nemi sana'a, a riƙe aure. Wannan shine saƙon nasihar mu. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.